Sai za mu shiga cikin suratul Mulk, wanda suratul Mulk ita ce sura ta 67 cikin surorin Alqur'ani daga sama, tana kunshe da ayoyi 30, kuma sura ce Makkiya. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Sahih na Ibn Hibban da kuma Mustadrak al-Hakim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai sura guda ɗaya a cikin Alqur'ani mai kunshe da ayoyi 30 babu rage babu tsari, tashfa'u li sahibiha yawm al-qiyamah hatta yughfar lahu. Za ta ceci mai ita ranar tashin kiyama har ai masa gafara. A wata riwaya ya ce za ta fitar da shi daga cikin wuta ta kai shi gidan aljanna. Ina ba ta fahimta. Ma'ana ko dai ta cece shi kafin ya shiga wuta ya kasance laifinsa ba ya kama shi da shi ba cikin laifin da yake tsakaninsa da Ubangiji, ko an fara yi masa azaba saboda laifinsa tare da cewa shi mai imani ne, surar ta zo ta tsaya ta ce a ƙyale ta haka, ta nemi ceton sa sai a ba sai ta kai shi gidan aljanna. Wannan sura ita ce suratul Mulk, surar da za mu shiga cikin ta. Muna roƙon Ubangiji ta Allah ya fahimtar da mu ma'anonin ta daidai, ya kuma za mu yi kwamfatin daidai da aikata daidai. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Bayan bismillah, tabaraka allazi bi yadihi al-mulk, albarkatun sa sun yawaita, shi ne ake nufi da tabaraka, ma'ana tafa'al kenan. Albarkatun sa sun yawaita, allazi bi yadihi al-mulk, wannan da mulki ke hannunsa, wato Allah madaukakin sarki wanda yake mallakar komai da kowa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, babu abin da ke gaban. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Ubangiji shine wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa. Liyabluwakum, dan ya jarrabe ku mutane, ya bayyana ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku yafi kyakkyawan aiki. Wa huwa al-aziz al-ghafur, Allah shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine al-ghafur, mai gafara subhanahu wa ta'ala. Maganar cewa allazi khalaqa al-mauta wal hayata, shi ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa. Tsakanin mutuwa da rayuwa wanda yake fara faruwa? Rayuwa sannan mutuwa, amma sai Ubangiji ya fara gabatar da mutuwa sannan ya ambaci rayuwa. Wajen fassara sai suka ce allazi khalaqa al-mauta fi dunya wal hayata fil akhirah, ma'ana shi ya halitta mutuwa a nan gidan duniya, rayuwa kuma a ina? A lahira, saboda a lahira ba za a mutu. Yan aljanna suna cikin ne abadan har abada, babu mutuwa babu cuta. Haka yan wuta suna cikin ne abadan har abada, Allah ya tsare. Amma mutuwa a nan gidan duniya da yake mutuwa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata. Waɗansu kuma suka ce a kasancewar ita mutuwa ɗan adam yana gudun ta, to abin nan da kake gudu sai Allah ya fara gabatar da shi. Kamar yadda kul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Abin da kuke gudu sai Allah ya fara ambatan sa dan a tabbatar masa cewa lallai tabbas ne ba yadda za ka kauce masa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan Ubangiji ya jarrabe ku, jarraba kuma iri biyu ce kamar yadda aya ta bayyana, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wato ana jarrabar ku kyakkyawar jarrabawa, ana muku jarrabawa kuma mummunan jarrabawa. Kyakkyawar jarrabawa, Ubangiji ya baka ilimi, ya baka dukiya, ya baka lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka mulki, duk wannan kyakkyawar jarrabawa ce. Mummunan jarrabawa ko kishiyar haka, Ubangiji ya jarrabe ka da cuta, ya jarrabe ka da talauci, ya jarrabe ka da shiga halin kakanuka da sauransu, dukkan wannan jarrabawa ce. Idan an jarrabe ka kyakkyawar jarrabawa, sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi amfani da wannan ni'imar da ya baka cikin abin da yake zai sa ka samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Idan mulki ne kai adalci, in ilimi ne kai aikin shi a karan kanka kuma ka sanar da mutane, in dukiya ce ka fitar da haƙƙin Allah a ciki, ka fitar da haƙƙin ƴaƴanka, ka fitar da haƙƙin kowa da kowa a ciki, kuma ka nemi su ta hanyar halal. In koma menene dai kai ta hanyar ta dace, wato kaga jarrabawar kenan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Ubangiji ba yawan aiki ake buƙata ba wajen sakamakon lahira, abin da ake buƙata kyawun aiki din ba wayan. Da haka da yawan da ake so da sai a ce liyabluwakum ayyukum aktharu amala, aktharu amala ba sai ahsanu amala. Wa huwa al-aziz al-ghafur. Na'am.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Annabi khalaqa sab'a samawatin, Ubangiji shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibakan wata kan wata, wato wata saman kan wata, wata kan wata. Sanan malamai suka yi magana cewa shin a haɗe suke da juna ta yadda ginin sama ta farko ya taɓa wani ɓangare na ginin sama ta biyu, ita ma ta biyun ginin ta ya taɓa na uku, ko kuma a ware suke da juna ta yadda hunaka faragun bainaha, yani hunaka faragun baina as-sama'i al-ula wa as-sama'i ath-thaniya wa baina ath-thaniya wa ath-thalitha wa baina ath-thalitha wa ar-rabi'a ila akhirih. Shin akwai wani ratar wuri tsakanin su ko babu ratar wuri? Dan duka guda biyu malamai suka yi. Mafi ingancin sa wanda ya fi samun abin da zai karfafi cikin dalilai shine dalilin da ke nuna cewa akwai rata tsakanin su da juna. Tsakanin ginin wannan samar da ginin wancan samar akwai rata. Kowace ita kanta kaurin ginin ta, faɗinsa a yadda suke tsakanin saman ta zuwa kasan ta, ita kowace saman wato tsawon tafiyar shekara 500, kamar yadda manzo Allah bai na cikin hadisi. Ina fata an fahimta. Kuma wata ba ta taɓa wata. Abinda zai nuna maka wata, wato abin da wannan ke nuna wa cewa wata ba ta taɓa wata, girman kudurar Ubangiji, wa yake riƙe da ita? Inda a ce wata na taɓa wata, da ta kasa wato ta farko ta sama tana kan ta kenan, ita kuma ta uku tana kan ta biyu, ta huɗu tana kan ta uku har zuwa ƙarshe. To sai a ce ita kuma ta nan ta farko da za a je kanta, ita kuma me yake riƙe da ita daga nan kasa? Kaga duk gini ne kowanne shi kadai ba abin da yake riƙe da shi sai Ubangiji. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi. Yana riƙe da sama ta yadda ba za ta faɗo ba sai da izinin sa subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ke nuna girman kudurar ta subhanahu wa ta'ala. To wanda ya wannan ko me yake gagare shi? Khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahman min tafawut. Ba ka ganin wata tangarda, tafawut ai al-khalal, tangarda cikin halittar Ubangiji ta. Farji al-basara, duba ganin ka zuwa sama ka gani, hal tara min futur, shin ka ga wata tsada a cikin sama? Sun marji al-basara, sannan ka ƙara duban sama karrace ni so na biyu ko kuma karrace ni so ba adadi. Yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an, ƙarshe dai abin da zai faru ganin ka zai juro zuwa gare ka khasi'an, yana kaskantacce, ma'ana ba tare da ya ga abin da ya nema ba. Ganin ka lokacin da ka ɗauke kana son ka ga tangarda ko tsaga ko kefewa ko darewa, babu. Wa huwa hasir, kuma ganin yana da kusurci saboda ratar sama dai idan ka daɗe kana kallon ta ba sai idan ka kare ganin kamar wani mai ko haka ya dace, ganin kana nema ya dace. To duk wannan domin Allah dan adam gajiyawa. An fahimta ko? Shine ma tara kusan Rahman min tafawu, za ka ganin tangarda cikin halittar Ar-Rahman, wato shine Ubangiji da rahama. Sannan farji al-basara an tara min futur. Tafawut qira'a guda biyu ce. Akwai qira'an tafawut, ma tara fi khalqir Rahman min tafawut, wato ba tare da alif ba, sai kai shadda akan wawu. Akwai kuma tafawut wanda ita ce qira'atul jumhur, ko ce qira'a ce tabbatacciya, kuma ko ce lugha ce wanda akwai ta a larabci. A larabawa sukan ce at-ta'ahud, sukan ce at-ta'ahud, at-tafawut, at-tafawut, at-tahamul, at-tahammul. Duk suna faɗin haka in sun ga dama. In ka faɗin wannan ya halatta, in ka faɗin wannan ya halatta. Da haka ma tara fi khalqir Rahman min tafawut ko min tafawut ko fi qira'ati tabbatacciya. An gane ko? Sai Allah.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
ولقد زينا السماء الدنيا، حقيقة من قواتا سرين سمن دنيا بمصابيح da waɗansu fitilu su ne taurari. Waja'alnaha, ko mun sanya su waɗannan taurari ɗin rujuman lishayatin domin su rinka jifan shaytanu. Abin da ake nufin shaytanu kangararru cikin aljanu waɗanda suke ƙoƙarin hawa sama don sato maganar mala'iku. Ɗaya kan hau ɗaya, wani ya hau wani, wani ya hau wani. Lokacin da mala'iku suka sauko sararin samariyar duniya suna tattauna wani abu daga cikin abin da Allah ya ba su labarin zai faru a yau ko a gobe, cikin gaibin da ake zartarwa a duniya na yau da gobe, cikin abin da Allah ya kaddara na yau da gobe. To wani lokaci irin wannan aljanu sukan sato wannan magana ta mala'ika. Lokacin da mala'ika ke faɗa dan uwan su zance, sai wanda ya sato zance sai faɗa na ƙasar shi, na ƙasar shi ya faɗa na ƙasar shi, har Faɗa na ƙarshen ƙasa wanda shi kuma idan ya sauka a idan ya ji labarin sai sauka sai ya kai wani malamin duba ko wani malamin tsubu ko wani boka da yake ta'amuli. Amma kafin ya faɗa masa wannan gaske, wannan zance na gaskiya guda ɗaya wanda ya ƙunshi ko wani zai mutu ko matar wani za ta haihu ko an yi wa wani sata ko za a yi wa wani sata ko wani abu kaza, irin abin nan guda ɗaya na gaskiya da ya samu ya farauto, kafin ya faɗe shi manzo Allah sai ya haɗa da ƙarya ɗari. Ya garwa da ƙarya ɗari sai ya faɗa wa malamin duba ko ya faɗa wa boka. Shi ke sa wani lokacin malamin duba ya faɗi magana guda ɗaya ta gaskiya, ya faɗi wata magana ta dace da gaskiya cikin irin abin da ya tabbata ne daga bakin mala'iku ne aljanu suka taso. Wani lokaci sukan taso, wani lokaci kuma ba sa samun nasarar tasowa, sai a turo wannan tauraro mai aman wuta sai ya jefe su. Wani lokaci ya same su ya buge su, wani lokaci kuma su kauce da kyar su da kyar. Wannan za mu karanta wannan idan mun zo cikin sautin jini, ma'ana insha Allah ta'ala. Ma'ana dai su amfanin taurari a sama amfani ne guda uku, kamar yadda Imam Qatada ya bayani cikin riwayar Bukhari. Abin amfani na farko shine ƙawata sararin samaniya, ka gan su da taurari sun ƙawata sararin samaniya, sun sa duhun da ke ciki ya rabu, saboda taurarin sun sha bamban. Akwai as-sawabit tabbatattu a wuri ɗaya suke, akwai kuma as-sayyara waɗanda suke gudu, akwai wanda suke sama da ƙasa, akwai wanda suke gudu da arewa, gabas da yamma, akwai masu haske da yawa, akwai masu tsakatsakiya, akwai masu kankana. Ina fata an fahimta. Haka Ubangiji ya sa su dan su yi wa sararin samaniya wato kawa, su yi mata abinci. Wannan amfani na farko kenan. Amfani na biyu, dan su rinka jefan aljanu lokacin da aljanu suka yi ƙoƙarin samo wata magana cikin maganganun mala'iku, yayin da mala'iku suka sauko sararin duniya, dan ba su da ikon shiga sama kan su aljanu. Amma in mala'iku sun sauko suna yawo akan girgije kamar yadda manzon Allah ya bayyana, to a wannan lokacin aljanu ke farauto irin wannan magana. To sai wannan tauraro su rinka musu aman wuta. Abu na uku kuma alamat, wato don su zanto alamomi da mutum zai iya gane alƙibla ko da cikin duhun dare, ga wanda yake da ilimin kai kawo ɗin tauraro, wannan kuma zai iya ganewa, ko fayyace lokuta na sallah, ko kuma fayyace lokacin da ake tsammanin faɗuwar rana ko huɗu wata gobe, ko yanayin gudanar taurari da kaɗawar iska wanda ke ba da izinin cewa mai yiwa a samu hadiri gobe, mai yiwa a samu iska gobe, mai yiwa iska ta zanto daga gabas maso kudu zuwa gabas zuwa yamma maso arewa, ko gabas maso arewa zuwa yamma maso kudu, yadda dai Ubangiji ya sa da al'amuran. Asbab da Allah ya sa wanda dan adam ke iya ganin su a zahiri shine wa alamatun bin najmi hum yahtadun. An gane ku? Wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum azab as-sa'ir. Su kafirai mun fara da musa da azaba mai tsanani, ita ce azabar wuta. Walil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Wa to ainihin kafirai waɗanda suka kafirce ma ubangijin su suna da azaba ta jahannama. Wa bi'sal masir, sir da makoma in ta zanto ita ce jahannama. As-sa'ir asalin sa al-mas'ur ne, akan kawo wani lokaci ismul maf'ul sai a kawo shi ala wazn fa'il. An gane ko? Fa'ilun maf'ul, wato sa'irun mas'ura ke. Idan an ce azabu sa'ir, azaba wacce take kama wa haka kamar da gobara take kama. Allah ya sani. Allah ya
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Ubangiji ce idza ulqu fiha, su yan wuta idan an jefa su a cikin ta, sami'u laha shahiqan, sai su rinka jin wani irin nuni, tana wani irin kugi mai ƙarfi. Shahiq asalin sa suka ce shine kuka na alfadari, wadan suka ce kukan doki. Wa hiya tafur, alhali tana tafarfasa, shine tafur, ma'ana tahmi, tana tafarfasa da waɗanda ke cikin ta, irin yadda idan ka ɗebi ruwa ka sa a cikin tukunya ka tura a kan murhu, ka ɗauki ƙwayar wake ko uku ka sa, dan Allah idan ruwan ne ya tafasa ya ake da ƙwayar waken nan, shi ne tafur. Ma'ana yadda ƴan wuta ke yi da waɗanda suke cikin cikin. Allah ya tsare. Takadu tamayyazu min al-ghayz, har ma ta kusa ta kekkece da juna, ta tsage sashin ta yanke da sashi min al-ghayz saboda fushi Da take game da kafirai da aka cikin ta. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa wani taron jama'a cikin ta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin cikin ta, su ne khazana, jam'i na al-khazin, wato mai tsaro kenan. Masu gadin cikin ta sun tambaye su, alam ya'tikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu, sai su da aka jefa cikin su ce bala, mai gargaɗi ya zo, kad ja'ana nadhir, hakika mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, amma sai muka kare ta, wa kunna, muka ce ma nazzala Allah min shay, da dai Allah bai saukar da komai ba. Amma an saukar ko da mun shaka ba, imma an saukar mutanen wani zamani ne banda mu mutanen wannan zamani. Kamar yadda yau waɗansu ga falallu za su ɗauka ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan dokokin Allah da ya tsara wa mutane na zamantakewar jama'a, na horo ga waɗanda suka yi laifuka, na kaza da kaza, wai sun dace ne da wata rayuwa ta da lokacin ana kiwon raƙuma, ba yanzu ba lokacin an riga an kera kwamfuta an je duniyar wata. Ma'ana san su ba dan su aka saukar ba. Suka ce ma da Allah min shay, da Allah bai saukar da komai ba, in antum illa fi dalalin kabir. Suka ce da masu wa'azi, in antum, ko ɗin nan ba komai kuke ciki ba, illa fi dalalin kabir, fa kuna cikin fata wanda yake babba. Haka suka tuhumci masu wa'azi ko masu jan hankalin su ko manzanni ko wakilan manzanni. Sai daga nan
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Wa qalu, suka rinka cewa law kunna nasma'u, inda mun kasance muna saurare, aw na'qilu, ko muna hankaltar abin da ake faɗa, ma kunna fi ashabi sa'ir, da dai da mun kasance cikin ma'abuta wuta ba. Amma rashin sauraron mu wa'azi ke kawo mana lokacin ana yi mutuwa muke gani muke abin da ya shafe mu ba, ya shafi marasa aikin yi ne su je inda ake karanta Qur'ani ko inda ake karanta hadisi. Amma mu muna da al'amuran mu na business din mu, na siyasar mu, na harkokin duniyar mu, wanda ba mu da lokacin da za mu saurari Allah ya ce annabi. Da su da kansu suke cewa law kunna nasma'u, inda mun kasance muna saurare, aw na'qilu, ko muna hankalta, muna fahimta, in mun saurara din dan saurara da mun fahimta. Inda mun kasance muna yin wannan, ma kunna fi ashabi sa'ir, da dai da mu kasance cikin wadannan mutane. Kaga saurare daban, sannan ko fahimta daban. Da akwai wanda zai je wajen wa'azi ya saurara ya kuma fahimta, bayan ya fahimta ya yi ƙoƙarin sa shi cikin ayyukansa. Yana laifuka guda 10 aka lissafa laifinsa, sai ya ware biyu ya tuba, ya ware uku ya tuba, a hankali yana ragewa har yanzu wata rana ba abu ya riga da su. Akwai kuma wanda gani yake shi in dai watan azumi ne ya zama al'ada ka je inda ake tafsiri, in ka je irin ko barci kai za a tuke ladan ka a baka, ka fahimta ba ka fahimta ba, wannan duk ɗaya ne. Shi yasa babu ruwanka ina ake tafsiri baya bambance ba tattan tafsiri na Qur'ani da hadisi da tafsiri da ke cike da tatsuniya da tafsirin da ake bayyana sunna da tafsirin da ake bayyana bid'a, duk ɗaya ne ke aure. Kawai dai magana ce ta rage lokaci, irin yawon jefar da rana ɗin nan. Wa azumi ya dake ni bari in tafi, in ina wurin karatu sai abin ya ɗauke min cewa lokacin da za a gama karatu lokacin shan ruwa yayi, shan ruwa shike nan ba ruwa na. Kaga idan mutum ya riƙa sauraron karatu irin wannan bayanan ba zai fahimta ba. Dole ana son mutum ya bayar da hankalinka duk inda ka je wurin tafsiri, ba sai nan gurin ba, a ka je nan gurin ne, a ka je dan man hawa sunna malam suka ba jiki, ka je duk inda wadansu malaman sunna suke tafsiri dare ko rana, ka bayar da kulawa da hankalinka. Kuma yana da kyau kana da Qur'ani kana bibiyar abin da ake yi, abin da ma ka duba ka riƙe su ba ka sake san kanka ka sake mai fara. Wannan shine fa'idar wa'azi. Kuma idan ka bi ko daga gida ka bi ta kafar watsa labarai, ka ga cewa laifinka da aka faɗa ya za ka fito ba, ya za ka gyara, dan lokacin da kana kore maka kana kara tuba, in ma mutuwa ba ta zo ba, dan na kuma mutuwa za ta zo, ko ka tuba ka tuba da ka iya. Duk kuɗin ka, duk sarautar ka, baka isa ka yi kanka maganin mutuwa ba. Duk kuɗin ka, duk sarautar ka, baka isa ka yi wa kanka maganin tsufa ba. Tun fuskar ka tana nan tas, sai ta wasu rana ta fara samun jinin ya maka nan ya tura nan wurin nan ya shi kenan ka duba kanka da alamomi ka gani. Sai ka kana muni nan yana baki, can yana baki, ka rasa me yake. Fuskar kuma ta fara furfura kan ya kan sai ana nan wata rana ciwon baya, wata rana ciwon kashi, wata rana tari, wata rana shi kenan da haka da haka har a tafi. Lokaci ya kure, kar ka tsaya ka ɗauka kanka mutu, ka tuba ka amfana. Ga abin da yan wasu za su yi, laukun na na suna au na'qilu, wallahi lokacin da ake faɗa inda muna ji au na'qilu ko muna sa fahimta mu gane mai aiki, ma kunna fi ashabi da mu kasance cikin abu. Allah ce fa asara fi bi dhanbihim, da kansu sun yadda da laifin su cewa suna laifi ne. Fa suhqan li ashabi sa'ir, fa suhqan ne santar jin kai ya tabbata li ashabi sa'ir da wanda suke yan.
Hadisi ya tabbata cikin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda za a shigar da shi cikin wuta sai shi da kansa ya zubar da dukkan wani uzuri, ya tabbatar wuta ce ta kasance kanta. Dan ga shi ta farko da dai idan mutum ya ji laifinsa dole kuma kenan ya zura hukuncin da za a yi masa. Ya yi da laifi ne ya san ba kaji aka masa. To Allah ya tsare.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lalle waɗanda suke jin tsoron ubangijin su a fake. Ma'ana me ake nufi da suna jin tsoron Ubangiji a fake? Ko dai kace suna jin tsoron Allah ba tare da sun gan shi ba, duk da haka suna jin tsoron sa, duk taɓa ganin shi ba, amma ayoyinsa da bayanansa na cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sun suka ja hankalin su don su tsorace yakhshawna rabbahum bil ghaibi kenan. Ko kuma a'a yana nufin waɗanda suke jin tsoron Allah a wurin da ba wanda yake ganin su, inda suna son su fada sai su fada, ba sa jin tsoron fallasa dan ba ban tsoron matsala a cikin su tsoro, amma girman Allah suka tuna sai ba su fada masa ba, azabar su suka tuna sai ba su yi komai ba, saboda suna jin tsoron Ubangiji a kai suke ya san rabbahum bil ghaib. Duk wanda wannan shine halin su, lahum maghfiratu, to suna da gafara wa ajrun kabir, da lada mai girma. Allah ya ce wa sirru qawlakum aw jahru bi, ku sirranta zancen ku ko kuma ku bayyana shi, sai ne a wurin Allah. Innahu alimun bi zati sudur, shi Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukatan mutane. Ala ku saurara ku ji, ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta ya san halin da halittarsa take ciki, ba abin da ke koyuwa game da halin bayi a wurin Allah. Wa huwa al-latif al-khabir, shi Allah shine al-latif kuma shine al-khabir. Lafazin al-latif ana masa fassara biyu, ko ka ce al-latif masanin al'amuran da ke koyi, an gane ko al'amuran da suke koyi, kaga ba ƙaramin sani ba ne ke sa ka gane al'amurra na koyi. Ma'ana ya'lamu al-juz'iyyat kama ya'lamu al-kulliyat. Kulliyat al-umur shine manyan manyan al'amura. A ce ka san masallacin da mura, eh na san shi dan kullum ina tafiya cikin sa, amma window nawa masallacin ke da shi, kofofi nawa yake da su, ƙwallon sarki nawa ne a cikin sa, ka ga wannan juz'iyyat al-umur ke. Dan kasancewar ka san abu bi sifatul kulliyya baya nuna ka san shi bi sifa juz'iyya. To duk lokacin da ake maganar ilimi, Ubangiji ya san al'amura kulliya a jumlatan su, duk Ubangiji ya san su. Dangin halitta bil adama, Ubangiji ya san nawa ne aka halitta daga farkon duniya zuwa yau, nawa zai halitta nan gaba, nawa suka mutu, nawa suke da rai. Kuma ya san dangin dabbobi, in shanu ne, in tumaki ne, in awaki ne, in tsuntsaye ne, dukkan dangin halitta kulliya ya san ta. Sannan kuma Ubangiji ya san juz'iyya su umur, kowane mutum a karan kansa yaya halitta su suke, me khasiyya na halittarsa, ke kantattun al'amuran da ina da su za ka da su, ko kana da su za mu da su, ko kina da shi za ka da ita. Na nuna mana cewa idan da Ubangiji ta'ala ya ga dama ya kama mu da azaba, abu ne mai sauƙi ya sa ka kai girgiza da mu, abu ne mai sauƙi ya aiko da iska ya zo ya rusa mu gaba ɗaya. To amma Allah yana haƙuri, baya kama mu da laifukan mu. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Inda Allah na kama mutane da laifin su da yanzu akan kasa ba kowa, amma Allah yana mutane jinkiri ne zuwa ga wani lokaci sananne, ko mutum ya kuma kafin mutum ne.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Ubangiji ce wa laqad kazzaba alladhina min qablihim, hakika waɗanda suke kafin kafiran yau sun kare da manzanni da aka turo musu. Fa kaifa kana nakir, yaya narkon azaba ta kasance ko kuma nakir bima na inkar, ay kaifa kana inkari alaihim wa kaifa kana uqubati ma'ahum, ma'ana yaya inkarin da mai musu kuma da ba su ji inkarin ba, yaya uquba ta kasance, shi ne ma'anar fa kaifa kana nakir. Kafirai da sun kare ta min qablihim tun kafin kafirai yau. Awalam yarau ila at-tayri fawqa musafat, shin ba ta yin duba zuwa tsuntsaye, shi ne at-tayr dangin tsuntsaye fawqa wani a saman su, safatu ga kuma sun sabo sabo layi layi, wa yaqbidu wato kuma suna kame fukafukan su. Wajen suna nan suke safatu wato suna karkata fukafukan su, wa yaqbidna wani lokacin kuma su kame su ba tare da sun taɓa su. Tsuntsaye suna yin haka. Ya tafi wato safatin lokacin da suke buƙatar tashi kenan, ko suke buƙatar tafiya, wa yaqbidna lokacin da suke buƙatar sauka sai su kame fukafukan su. Duba mana waɗannan ayoyi na Ubangiji, wane ne ya baiwa ya wa tsuntsu wannan ilhama sai ya kaɗa fuffuken sa don ya tashi, kuma in yana son ya tsaya ya dakatar da fuffuken ya da gudu kenan. Ma yumsikuhunna, kai kawo da suke a kan ba mai riƙe da su illa Rahman, sai Ubangiji da rahama, saboda rahama su yi riƙe su da su tafi su sallah anta ba. Innahu bi kulli shay'in basir, lallai shi masani ne game da komai. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, ku ba mu labarin wane ne wanda zai amfane ku jin asalin jin a larabcin jina to amma ana kawo su ma nan da la'an juluna yanfa'una an-nas fi difa'i anhu fi difa'i an watan dai ne tana biya gari ta ko tana biya gari ta to sai za a kawo jin ana nufin amfani. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, wane ne wanda kuke tsammani zai amfane ku ya gina muku runduna, yansurukum ya ba ku kariya ko ya taimake ku min dun Rahman inda Allah ba? Kuna da wani da ku, kuna da wani da ba ku kariya ko ya taimake ku? Yana kafiruna kafirai da kuma su su da illa fi gururi ta su suna cikin gururi. Wato duk wata hikima da Allah ya ba su suka yi wani abu da zai amfani da duniya, sai su ga cewa to ai mu yanzu ba ruwanmu da Allah ba, sai ma mun ya za mu iya tsayawa da kanmu. Umar kafirin illa fi gururi kafirai da sun kirkiro wani abu su ganin zai amfane su, ko ta fuskar kayan kuɗi, ko ta fuskar noma, ko ta fuskar kiwon lafiya, ko ta fuskar makami, sai su ga a to shi kenan ma duk ma mun gane akwai ma za mu iya tsaya da gurbi. Shi ne in kafirin illa idan Allah ta kana su lokaci guda sai kama su, sai su babu wannan abu, sai su ko Ubangiji ya dambara su. Amman hadha alladhi yarzuqukum, ko kuma kin wane ne wanda kuke tsammanin zai arzuta ku in amsaka rizqahu, idan Ubangiji ya kame arzikin sa? Gaba ɗaya rijiyoyin man fetur ɗin idan Ubangiji ya ƙasar da su, ruwan sama idan Ubangiji ya kama da ya kasance ya daina sauka, amfani da kuke samu na gona idan Ubangiji ya lalata ko ya hana kasa ɗin ta wuce, wane ne wanda yake yarzuqukum zai arzuta ku in amsaka rizqahu, idan Ubangiji ta'ala ya riƙe arzikin sa? Bal bari dai lajju fi utuwin munfur, lajju fi zurfata su kafir fi utuwin, utuwin shine tughyan, wato wajen ƙetare iyaka, munfur da kuma gujewa gaskiya shine munfur. An gane ko? Kafirai sun zurfafa ne wajen wannan, amma in ba haka ba za su gane arziki na Allah ne. Ai dan adam ya kamata ya fahimci wannan ta hanya mai sauƙi. Halitta ko mai raunin ta ba ta rasa arzikin ta. Ina ba ta fahimta duk raunin halitta ƙarshen dai rauni a ce kwayi irin su wato kuda, irin su sauro, irin su ƙananan ƙwaruka, amma duk ba su rasa arzikin. Irin su kiyaki masu yawo, amma duk ba su rasa arzikin. Saboda Ubangiji ne ke ɗaukar nauyin bayar da arziki, yake ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wata dabba, abin da ake nufi da dabba dole wani abu mai tafiya a ban kasa, sawa'un tsuntsu ne, sawa'un bil adama ne, sawa'un dabba ce na abincin kafa huɗu, sawa'un jasusu ne irin kuma tutu, ba wani halitta illa ala Allah rizquha, fa sai arzikin su wajen Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, Ubangiji ya san mustaqar na kowace rai, ya san mustawda nata. Suka ce mustaqar zaman da kowace halitta take a cikin mahaifa kafin a haife ta, mustawda inda take rayuwa, gurbin kuma rayuwa a duniya. Wadan suka ce mustaqar gurbin da mutum ke rayuwa a duniya, mustawda ƙasar da za a binne shi bayan ya mutu. Allah ya san lissafin komai, ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kowace halitta ba su da ba, kullum fi kitabin mubin, duk wannan yana cikin babban rajista a wurin Allah, shi ne lauhul mahfuz, wanda duk abin da ke faruwa an riga an rubuta. Zai ga mutum jahili, ba da karatun addini, ba da karatun zamani, ba da komai, bai san komai ba, amma Allah ya ba shi kuɗi. Ga wani profesa a cikin university ba da kuɗi, Kuma ban yi wannan gyara albashi ko ya ga ka ga professor da ke da ko hula, amma ga wani bai san komai ba, ko primary ba, bai kuma san ko amiri ko Ismail ya zo na da amma Allah ba shi. A ce inda da bara ce ta a samu kuɗin da an samu Ubangiji da yayi kuma to samu da duk masu ilimi ne da kuɗi marasa kuɗi kuma su suke cikin wahala, amma da zai suke da haka ne Ubangiji ta Allah ke bayarwa. Sai ga dan adam duk da bara ya tare da yunwa, dabba kuma ta kwana koshi, dabba a dajin Allah ba mai ita ba mutu yayi ta kwana koshi, da dan adam cikin gari yayi ya kwana da yunwa, so ne aka yana haka arta ya ta Ubangiji. Amma ba wanda zai gane wannan sai ta tsaya ta yi izina da mutum ya samu kuɗi sai su gani kamar wayan sa ne dabara sa ce na fi suwa na wayo da haka samu, inda sun ga wayo na da sun samu. To ne da kuma da wayan sa da dabara sa akwai mutum duk wayo ba samu ba, akwai mutum da ba neman kuɗi har yanzu ba samu ba, tun kafin da wayo suke nema har yanzu suna nema da suke rabin masa ba. Akwai babu abin a rabe ne da Ubangiji. Manzo Allah ce inna ruhal qudus, inna ruhal qudus nafasa fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Kuma mala'ika Jibril ya riga ya zo ya mun wahayi a cikin zuciya ta ya sanar da ni babu wani da za ta mutu ta suka arzikin duk kafin ta mutu. Duk abin da yake arzikin ka ne sai ka same shi kafin ka mutu, ajalin ka sai ka mutu sun yi kafin ka mutu. Sai Allah bai kuɗin ya arzuta ba, ba wani mai yake arzuta ba, kuma bayan ka samu arziki ba wanda yake ta sai Allah. A nan ne malaman tsubu da malaman duba da waɗansu daga cikin masu da'awar karama sai su rinka razanar da mutane, in sun ga dama sai ka rasa, in sun ga dama sai ka talauce, kuma duk ba gaskiya ba ne ba. Ba wanda ya so ba ku sai Allah, ba wanda ya so hana ku sai Allah. An gane ko? In yanzuka Allah bi dhurrin wala kashifa lahu illa hu, wa in yamsuka bi khairin fala huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma la bi fadlihi shi ko ma'ana idan Ubangiji ta'ala ya yi nufin da arziki ba wanda ya sa ya hana ka, idan ya tsora ma cuta ba wanda ya kuma sauƙi. Ina da an fahimta. Lajju fi utuwi nufur, sun jefa zafi utuwi a cikin wato tubiyan ko iyaka wa nufurin da kuma gudu na gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ubangiji ce a zaman yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu wanda yake tafiya kife a kan fuskarsa ya tabbata haka yana kallon kasa baya kallon dama ko hagu ko gabansa. Ahada shi ne wanda ya shari'a an mai yamshi sauyiyan ko wanda yake tafiya daidai a ya daidaita haka yana kallon dama yana kallon hagu yana kallon gabansa ala sawiyin madaidaici ala siratal mustaqim kan tafarki daidaici cikin su waye kan shari'a da wanda yake kansa da wanda ya kansa. Kaga tabbas wanda yake daidaici ya daga kansa yana ganin da ke tawowa dama ko hagu shi ne ke kan shari'a ba wanda yake kansa kasa ko wurin sallar titi kan da wanda yake kansa ya sallaka da wanda ya tsere da kansa sai kalli dama ya kalla musu mun sallaka ai ka san waye shiriyi waye wanda ba shiriyi ba, waye kun ce waye wanda ba kun ce ba. To wannan misali ne dan kun dole ne ka duk mutumin da yake tafiya akan tafarki na Qur'ani da hadisi, in yayi Qur'ani da hadisi suka ce yayi, in ya bari Qur'ani da hadisi suka ce bai, baya daidai da mutumin da yake a kifi mai ranka yake so kawai yayi. An gane ko ba daidai suke ba. Shi ne annabi shi ne yana nasara da kun ka ce su huwa allazi ansha'akum, Ubangiji shine ya halice ku, wa ja'ala lakum sam'a wal absar, kuma ya sanya muku as-sam'a wa ji wal absar da kuma gani wal afida kuma ya sanya muku zukata. Kalilan ma tashkurun, da duka dan ne kuke masa godiya cikin irin waɗannan ni'imomi da ya muku.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Kun ka ce da su huwa allazi zara'akum fil ardi, Ubangiji shine ya halicce ku ya kusa ku cikin kasa, wa ilayhi turja'un, wa zuwa gare ku za a taro dama a cikin kasa kan kuke kuma a kan za a tara ku. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa yaquluna, kafirai suna cewa mata hadha alwa'd, yau ne wannan alkawali na tashin kiyama, in kuntum sadiqina, inda gaske ne ko mun ne da kuke za a tashi kiyama yau ne. Wato suna yin tambaya dan ne san ta suna ganin ba zai yiwu ba. Dan Allah ko kun kace da su innamal ilmu, sani da kiyama za ta tsaya inda Allah yana wurin Allah shi kadai, babu wanda ya sani sai shi. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghtah yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ba wanda ya san yadda kiyama za ta tsaya sai Allah. Innama al-ilmu inda Allah, sai Allah ne kadai ya sani. Wa inna ma ana nadhirun mubin, kadai ni mai gargaɗi ne ko mai bayyani, kawai in yi gargaɗi da cewa ga kan za ku zo don ku gyara. Falamma ra'ayhu zulfatan, Ubangiji ke lokacin da suka gan shi zulfatan ya kusanto musu, wato ra'ayhu azaba kenan, ay falamma ra'ayhu al'azaba kenan. Amma an kawo damiri ba ambaci azaba din ba don saboda karina ta siyakin zance na iya fa'idantar da kai cewa azaba ke. To kuma lafazin azaba ta zama a hausance mutum, amma a larabcin namiji ne, shi za a ce ra'ayhu, falamma ra'ayhu, lokacin da suka ga azaba zulfatan ay muzdalatan, an kawo wato masdar ana nufin ism na maf'ul shine muzdalaf. Al-muzdalaf shine al-muqarrab, abin da aka kusanto shi da mutane. Zulfatan wato kusantacce ga su dabba, an gane sun shine az-zulfa kuma. Falamma ra'ayhu zulfatan, yayin da suka ga azaba dan da su kafirai fi atuhum da kuma kafaru, sai aka nuna fuskokin waɗanda suka kafirta ta hanyar fuska ta yi cikin yau ta biyu da wa tafi yadda wujuh wa kila sai a ce da su hada alladhi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka kasance kuna da awar cewa a kawo muku. Ai suna cewa rabbana adkhil lana qitana qabla yawm al-hisab, اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Abin da kun suka karan maka inda cikin Qur'anin nan sai kun mana da azaba mu gani, ya Allah ga ko mana da mana azaba haka suka cewa. Ya Allah ya ce da su hada alladhi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka rinka dawa ga dokan ku ga kuma yau.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Kun ka ce da su a ra'aytum in ahlaka li Allah, ku bani labarin idan aka ce Ubangiji ya halakar da ni, ma'ana ya karɓi rayuwata, wa man ma'iya, ni da waɗanda ke tare da ni, aw rahimana ko ya dukan mu, faman yujiru kafirin min azabin alim, to wane ne kuma zai samu da kafirai daga cikin azabin radadi? Babu inda Allah ba. Wani ka ce in ma ba za ka amsa ba, huwa Rahman, shi ne Ubangiji da rahama, ko kaɗai ne ke tsamar da mutane daga azaba, sharɗin kuma shi ne sai sun yi imani da shi. Amanna bihi, mun kan mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Fa fa ta'lamuna, ku ko da ku yadda ba, da sannan za ku san man huwa fi dalalin mubin, wa ne ne ke cikin kasa mabayyani, mu ko ku, wa ne ne wa yake, mu da muka riƙe addini ko ku da kuka riƙe addini, za ku gane wannan gobe kiyama.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Kun ka ce da su a ra'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, ruwan da kuke sha in ya wayi gari gauran, abin da kuke da gaur daga zara ya zuru ne gauran, gaur shi ne masdarin kalma. Akan kawo masdar ana nufin ismul fa'il, yani in asbaha ma'ukum gha'iran fil ardi, ruwan da kuke sha in Allah ya gari ya kafe a cikin kasa, shi ne gauran, ya kafe cikin kasa, kasa ta tsofe shi, kuma haka rijiya sun tona gauran ruwa ya ci zuwa. Faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne yake kawo muku ruwa ma'in mai gudana jari alal ardi, dan Allah ya rubuta muku, amma duk in ƙyale ku ku haka sai da ruwa ba.
Kuma sa ba ku daina saukarwa ba. A ce duk sai ne ta kuma ku imani.